حرف الألف. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والهب. أبى القلب إلا أن يكون متيما حليف غرام بالنبي محيما. أبيت بليلة صارنا منشدا لذكر الذي قد طاب بدءا ومختما. أساجل فيه الورق ليل وجيرتي نيام وجفني كالمذانب مغرما. أنظم در اللفظ في ذكر وصفه وأحسن بوصف البدر درا منلزما. محمد مفتاح الفتوحة سيدي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق الجلال العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum. Mun dawo kan karatunmu da muka saba na wata-wata na karatun hadisi na Bulugul Maram min jam'i adillatil ahkam na Sheikh al-Islam Abul Fadl Ahmad ibn Hajar al-Asqalani, babban shehin malamin nan na hadisi. A wancan wata mun kwana inda muke fassara inda malamin ke salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a muqaddima, ya ce wassalatu wassalamu. Mun yi dogon sharhi kan ma'anan salati, in ba a manta ba mun faɗi ma'anansa na lugha, cewa kafin Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kan musulunci ya zo, ma'anan salati a lugha in an ce as-sala bi ma'ana du'a, wato addu'a. Mun ce Alkur'ani ya yi amfani da wannan ma'ana cikin suratul Tauba, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim, bi ma'ana ud'u lahum, inna salawatika bi ma'ana inna da'awatika sakanun lahum sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya zo da ma'anansa na sallah mai ruku'u da sujjada. Sannan kuma ya zo da ma'ana da aka da aya take Annabi salati, sahabbai ba su gane ba sai da kamar da muka hadisin Bashir ibn Sa'ad ibn Ubada radiyallahu ta'ala anhu, sai da muka karanta inda Bashir yayi wa Annabi tambaya, ya Rasulullahi, haza salam wa kaifa salatu alaik? Assalam dai mun sani, assalamu alayka ya Rasulullah, amma da Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima, me yake nufi? Mu maka sallah sallah biyar yadda muke masa subhanahu wata'ala, ko kuma mu yi maka addu'a? To sai Annabi sallallahu alaihi ya haɗa fiska. Daga baya hankalin sahabbai ya tashi, su kawo Bashir da faɗa, me yasa ka masa wannan tambaya? Daga baya Annabi sallallahu alaihi ya saki fiska ya musu bayani, ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim warham Muhammadan wa ala Muhammadin kama barakta ala alamin innaka Hamidum Majid. Wannan ta zo da riwaya daban-daban, ita ake kira as-salatu Ibrahimiyya. To bayan wannan mun faɗi me hukuncin salati. Shin salati in an rawaito a jami'ar sallallahu shi ma dole Sai wanda aka rawaito za a yi ko kuwa? Lallai mun tabbatar da dalilai masu dama cewa salati ba dole wanda aka rawaito da annabi ba, dan sahabbai da kansu alaihim ridwanullah sun kirkiro wa annabi salatai da dama. Da kuwa in an yi na annabi ba dama, wato in wanda annabi ya ba dama a yi waninsa, to da ba su kirkiro ba. Mun kawo misalai da dama da salatin da cewa sallallahu alaihi wasallama, cewa ba ma'asuri ba ne minan nabi sallallahu alaihi nabi sallallahu alaihi wasallam, ba a rawaito annabi ko jama'a sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya wajaba ga jama'a musulmi, in an ci annabi Muhammadu dole a mar salati alaihi salatu wassalam. Sai a jawo dogon salatin na Ibrahimiya kenan, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, har zuwa ƙarshe. To yayi tsawo, kan ka ƙara salatin ma an saki faɗin Muhammad kan sai ka. To sai malamai suka nema mana wannan sallallahu alaihi wasallam ba rawaito shi akai ba, ba annabi ya koyar da shi ba. To ya nuna kenan ashe har muka kawo shari kan salatul fati lima ulik wanda Muhammadu Bakari, ina jin mun faɗi yadda aka yi samu salatin ko mun faɗi kuma darajar salatin da sauransu da yadda aka yi fi sauran salatin. To wassalatu wassalam, tsira da aminci. Shi salam yana nufin kuɓuta daga dukkan masifin duniya da lahira, shine salam. Haka Qur'ani ya sanar da mu, wato za mu iya istilhami na wannan ma'ana daga nassin Alƙur'ani da ya zo cikin Suratu Maryam, inda Allah yake gaya mana labarin Annabi Yahaya alaihi salam na Annabi Zakariya, cewa wa salamun alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'asu hayya. Zaman lafiya ya tabbata kan Annabi Yahaya ranar da aka haife shi, da ranar mutuwarsa, da ranar tashi. Ba shi kaɗai bai ga wani Annabi Isa shi ma wasal Annabi Isa ya ba da labari kan kansa yana jariri, ya ce inni Abdullahi atani alkitaba, a ƙarshe ya ce wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya. Zaman lafiya ya tabbata gare ni, in ji Annabi Isa, ranar da aka haife ni, ranar mutuwata da ranar tashi. Damar ranaku uku ne gaban ɗan adam. Mun ce ranar haihuwa da ranar mutuwa da ran tashi. Yanzu dukkanmu da muke nan rana ɗaya muka gani. Akwai muhimman ranaku biyu a gabanmu, su ne ranar mutuwa da ran tashi. To su annaba ba su da fargaban waɗannan kwanaki duka, Allah ya lamunce musu. Mun faɗi cikin suratul Safati, Alqur'ani ce salamun ala Nuhin fil alami, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun. A ƙarshe ce wa salamun ala mursalin. A cikin sura ko bai kare ba sai da ce salamun ala ali Yasin. To mun faɗi da aka wa annabi sallallahu alaihi martabansa daban, aka ware cikin suratul Ahzab aka ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wassalatu wassalamu ala nabiyihi, akan annabinsa, wato annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wasallama. Nabiyyu a lugha annubuwa, wato annabiyu yana nufin arrafe, annubuwa yana nufin arrifa, wato daga sam, naba ya daga, yambu yana daga, nubuwa abu ya tudu ya sama. To a istilahi na musulunci, in an ce annubuwa yana nufin jakadanci tsakanin Allah da bayi, wato safara tsakanin Allah da bayinsa. Shi kuma wannan Allah yana iya aiko annabi ya masa wayin wani abu na hukunci, ko da bai ce isarwa kowa ba, za a ce masa annabi. Ana gane wannan? Sannan akwai bambancinsa da rasul. Shi rasul an masa wayi, an masa umarni da isarwa. Shi yasa Alkur'ani yake ce mana ma alar rasuli illa albalagh.
Bai taɓa cewa ma alan nabi illa albalag ba, wajibci kan manzo sai isar da saƙonan da aka ɗaura masa. Bai taɓa cewa ba wajibci kan annabi sai isarwa, dan annabi in dai ba manzon ba ne, ba ma masa umarni ya isar ba. Akwai annabin da Allah bai aike shi don kowa ba ma, shi dai kaɗai Allah ya marwayi, ko matarsa Allah bai ce ya gaya mata, har ya rayu ya bar duniya bai gaya wa kowa ba, da Allah bai umarni ba. Amma manzo wajibinsa ne ya isa. Ya yi rasulu, bai ce ya yi annabi ba ana ya rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Amma ya ce annabi ba zai ce balligh ba, lima tuharrimu ma Allah laka hasbuka Allah idza talaqtumun nisaa, haka ne sallallahu alaihi wasallam. Amma wajen tabligh sai ce ya yi rasulu balligh, saboda rasul shi ke da wajibcin isarwa ba annabi ba. Da haka bambancin su kenan. Ya zo cikin hadisin Imam Abu Zarrin Al-Ghifari radiyallahu ta'ala, sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko dai ya tambaya sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, kam adadul anbiya, nawa ne adadin annabawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa 124,400. Yace a ciki kam adadul mursalin? Yace masa 313. Duk da waɗansu malaman hadisi na sukan ingancin isnadi na hadisin, amma dai ya zo. Wannan kenan. Ya ce ala nabihi wa rasulihi, wato kamar rasul nan, wato a nan cewa adadin annabawa 120,000 da 24,000, mursalai a cikin 313. Sannan kuma kowane manzo in dai mutum ne to annabi, amma ba kowane annabi ne manzo ba. Ana gane wannan? Tunda annaba 120,000, amma mursalai a ciki ba su kai haka ba, 300 ne da 10. Kaga dukkansu annabawa ne, amma ba dukkansu ne mursalai ba. Mursalai a ciki 313, annabawan kuma 120,000 da 24,000. Da haka kowane manzo, kullu rasulin nabiyyun wala akasa. Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. Da haka wannan shi ya ba da daman cewa, wato shi ya ba da dama cewa a gane wato annubuwa, annabiyu a ammu min ar-rasul wa rasul akhassu. An wato annubuwa a ammu min ar-risala wa risala akhassu. Annabta ta fi faɗi akan risala. Risala ita ce keɓantacciya ta cikin annabta. Akwai mala'iku manzanni ne, amma ba annabawa ne. A dukkan mala'ikun Allah, Allah na ce mana mala'iku sun ce Annabi Lutu alaihi salam, ya Lutu inna rusulu rabbik lan yasilu ilai. Kaga ba su ce masa ya Lutu inna anbiya rabbik ba. Annabta kan shine annabi, amma su manzanni ne su mala'iku. Walamma ja rusuluna Ibrahim bil bushri, da manzanninmu suka ji Annabi Ibrahim, manzannin ba mutane ba ne, mala'iku ne. To haka ne. A wannan kenan wa rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan suna mai girma Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai suna cewa, malaman luga, kamar yadda aka sani, Muhammad an yi ishtiqaqinsa daga fi'ilin hamidan, ya hamadu hamdan, ma'anan hamida ya gode, ya hamadu yana godewa, hamdan godiya. To Hamid mai godiya, Mahmud abin godewa, Muhammad wato matukan abin godewa, ya fi Mahmud. Duk sunayensa ne alaihi salatu wassalam. Muhammad saboda idgamin mimi guda biyu da aka yi, Muhammad Muhammad ne, sai aka idgamin mim cikin mim sai zan Muhammad da shadda. Wato ya fi Mahmud zama abin godiya. Amma shi kuma Ahmad ya fi Muhammad zama abin godiya, domin Ahmad shine babban sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, Ahmadu min kulli hamidin lillah, kuma Ahmadu min kulli mahmudin lillah. Wato duk wanda ya gode wa Allah babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda Allah ya taba godewa a cikin bayi duka, mutum da mala'ika da komai, babu kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahmad ke Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala alihi, da iyalansa alaihi salatu wassalam. Iyalan nan a nan wurin wato bidarajatul ula ‘ya'yansa da matansa, ‘ya'yansa, jikokinsa da matansa sallallahu alaihi wasallama, iyalansa ne waɗannan. Wala ali ya shigar da su duka. In aka ce alu da alifi mai madda a kai, ko aka yi alhamza, aka yi alifi, aka yi lam'ara, alu, kamar da ke cewa adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Akwai bambancinsa da ahalu mai haba. In aka ce ahalu, iyalai ko nawa, amma aka ce alu, kamar da kyauta alu, wato alif da lam'ara, akwai alhamza kafin alifin, alu, kama ce alu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. To akwai bambanci a lugha. Alu yana nufin iyalai masu daraja matuƙa fiye da ahalu. Shi yasa Fir'auna wai saboda ya kai kansa matsayi, yana da'awan allantaka, yana ce ana rabbukumul a'la. To da Allah ya zo masa izgilanci, ya zo ƙona iyalansa a wutan ma, sai ya ce wa yawmal qiyamati adkhilu ala fir'auna, bai ce ahala ba, ala, wato da darajan amma su shiga wuta. Kaga yafi kaskanci ai ko a ce mutum da kimar da darajar da martaba amma ce a sa a wuta kuma, ai zai fi wulakantarwa akan a ce daman kawai gaba gari ne. Shi zai ya kawo irin sunan na girmama na alu din, aka ce kuma ashaddal azab, azabar ma ba kowace ba, wacce tafi tsanani za a sa su. To shi zanen an ce wa ala alihi, amma akwai inda suke taraduf, ma'ana suke da synonymity, suke da ma'ana iri ɗaya. Misali, Alkur'ani yana ba mu labarin ahlul baiti a cikin suratul Ahzab, yace inna ma yuridullahu liyuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, ahlal baiti da hababba ba ahlal baiti, ahlal baiti, wa yudahhirakum tatheera. Kaga nan ahlal baiti ma'anarsu ɗaya da alal baiti. Ya first class family kenan a duniya da lahira, su ne iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da haka kuma anan sai kyasu da ahala din, kuma yana nufin ala da ma'anan ala, tunda su din ne. Wa ala ali, da iyalansa. Ina aka samu salati a sa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi da yadda annabi ya koyar da salati da ya zo biya Bashir ibn Sa'id, mun karanta hadisin sa a baya ko, muttafaqun alaihi, Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito. Akwai hadisin Ka'ab ibn Ujra, shi ma Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, shi ma kan salati, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa azwaji wa zurriyati da sauransu. Ya saba da na Bashiru riwayar. Allah ke manzo sallallahu salati da kai iyalansa da matansa da to wala ali, yace Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allah kai salati kan Muhammad, kai iyalan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga wajen lakka na salatin sai ya ce ayi hadda iyalansa sallallahu alaihi wasallam wajen koyarwa. Nassi ka yace inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya lazam sallu alaihi wa sallimu taslima, bai kawo ala ali anan ba a Alqur'ani, amma a hadisi aka samu a sa iyalan a ciki, wa ala ali, saboda yazo koyar da salatin tunda ba mu iya ba. Ya zalla koya mana za mu yi salatin, sai ce ku ce Allahumma salli, salatin ma ku ce Allah ya tunda kun kasa. Allah ke wa annabi salati a maimakon mu tunda mu mun gaza. Ala sayyidina Muhammadu wa ala ali, da kan iyalansa. To anan Cewa kan iyalansa a hadisi shi ya shigar da walali, kullum aka yi salati sai an haɗa da iyalan. Manzo sallallahu alaihi cewa in za ku yi mun salati kar ku mun yankakken salati, ku shigar da iyalai na ciki. Ala ali, su iyalan nan kuma su ne da farko kamar yadda na faɗa waɗanda sadaka ta haramta musu ɗin nan, wato ‘ya'yansa na cikinsa, babban ɗansa Sayyidina Qasim, ko da yake ya rasu tun kafin aika. Akwai Sayyida Zainab, akwai Sayyidina Abdullahi, akwai Sayyida Ruqayya, sannan akwai Sayyida Ummu Kalsum, akwai wacce ta fi su ƙarancin shekaru a yayan Sayyida Khadija, wacce ta fi su daraja duka, wacce ta fi matan duniya da lahira daraja, ita ce Sayyida Fatima alayhi salam. Sannan akwai sayyidina, wannan guda shida kenan yayan Sayyida Khadija. Akwai Sayyidina Ibrahim alayhi salam wanda aka haife shi a Madina hijira ta shekara 8, ya rasu hijira ta shekara 9 alaihi salam, bai wuce shekara 1 ba da 'yan watanni kaɗan ya rasu, yana shan nono lokacin da ya rasu. Ran da ya rasu, Annabi sallallahu alaihi ya shigo inda ake shayar da shi, yana ya dafa kafaɗan sahabinsa Abdurrahman ibn Auf radiyallahu ta'ala anhu. Suka shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam zubar da kwalla. Sai Abdurrahman ya ji ya ce, ya Rasulullahi, har kai? Ya ce, Abdurrahman, wallahi innaha rahama, wannan kwalli da kwalla da gani jin kai ne. Alqalbu yahzan wal aynu tadma walakin la naqulu illa ma yurdi Allah wa inna li firaqika ya Ibrahim la mahzunun, ya Ibrahim la mahzunun. A wata riwaya ma yana cewa law asha Ibrahim la kana siddiqan nabiyya, cewa zuciya ta saba in abun bakin ciki ya faru takan yi bakin ciki, in dai zuciya akwai ta dole ne ta yi bakin ciki. Ido ya saba shi ko in zuciya bakin ciki ya yi kwalla. Amma ba za mu faɗi wani abu da baka ba sai abin da zai yarda da Ubangijinmu. Mu dai muna bakin cikin rabuwa da kai ya Ibrahim. Wato annabi da yake malami ne alaihi salatu wasallam yana koya mana iya haddi da zaka tsaya wajen bakin cikin mutuwan da ko iyaye ko wani abu. Kaga an zub da kwalla amma ba daga murya ba wajen kuka. Ashe daga muryan shine bai kamata ba, amma zub da kwalla ga annabi ya zub da dan koyarwa. Ya ma furta ya ce na yi bakin cikin rabuwa da kai ya Ibrahim ɗana. A ta cewa na yi bakin cikin mutuwan wani ba laifi ba ne, ba shirka ba ne, ba kauce Allah ya abu baka yadda da ikon Allah ba ne. Don wanda fi kowa yadda da ikon Allah ne yau yake gaya mana ya yi bakin cikin rabuwa da ɗansa Annabi Muhammadu, saboda koyarwa. Shi annabi komai nasa koyarwa ne, bancin laluran koyarwa ba ma zai zo a siffar mutum ba, ya wuce nan sallallahu alaihi wasallam. To shine wa ala alihi kenan, iyalansa, wa sahabi da sahabbansa. Su kuma sahabbai wato an yi su iyalan nan nasa salati dole a hada da su. Har Imamu Shafi'i radiyallahu anhu, mai mazhabar Shafi'iyya, Muhammad ibn Idris Shafi'i al-Makki, yana cewa ya ala baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allahi fil qur'ani anzalahu yakfikum min azimil fadli annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya yan gidan manzon Allah sallallahu ku ne fa waɗanda son ku hubbukum fardun min Allah, farilla ne daga Allah, ba wai sunna ko musahabi ko mubahi ko mandubi ba, a'a wajibi ne, farilla Allah ya farlanta fil qur'ani anzalahu, alqur'ani ya saukar da farillancin son cikin suratul shura ya ce mene? Qul la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba yakfikum min azimil fadl, ya ishe ku matukan daraja, wato girman falala, cewa ku dinna annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Duk wanda ya salla bai wa kakanku da ku salati ba, bai da sallah. Ka san in an yi tayya dole sai an yi salati annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu a malikiya sunna ce, ana gane wannan, wato mutum yau annabi salati. Amma a mazabar Shafi'iyya farilla ne yi wa annabi salati bayan yi tayya.
Shi a wurinsa in ka sallame bayan ta baka annabi salati ba, ba ka da sallah inda gangan ne. In rafkano kai kuma kai sujjada baɗi, sallah ba ta cika ba. Man lam yusalli alaikum, wanda bai muku salati ba a sallah, to la salata lahu, sallah sa ba ta yi ba. To wannan kenan. Dan dole kai wa kakan salati, in kai kuma sai ka haɗa su ala ali sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai kuma wannan martaba ne Allah ya ba su, su ƴaƴan gidan sallallahu alaihi wasallam, martaba na jini, na cewa jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wajibi ne a so su. Kamar da ce alqur'ani Allah ya jabta qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ya sallallahu ka ga duk duniya saƙon da ka isar ɗin nan da na isar muku, ba na bukatan wani lada sai dai soyayya kan 'ya'yan gidana, da haka dole a so su. Su kuma sahabbai wa sabihi, me ta'arifin sahabi? Waye sahabi? Sahabi shine mutumin da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuru-kuru,